وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
To Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ci gaba da karatun wannan sura, surat Yusuf, wadda kun riga kun ji yadda abubuwa suka faru tun daga lokacin da ya bar gida, yan uwan suka ɗauke suka sa shi a rijiya, fatake suka zo suka samu suka tsinto shi, aka sayar da shi yan dirhamin kuɗi kaɗan, ya shiga bauta, ya tafi ya shiga rigimar mata, ya zo ya shiga kurkuku, kuma ya fito daga kurkuku ya zama kusa da sarki, ya zama shine kuma mai kula da economy na ƙasa, taskokin ƙasa na komai yana hannun shi. Har aka zo kuma yadda 'yan uwansa suka zo za su ana fari ko ba abinci, mahaifinsu Annabi Yakuba ya aiko su su zo Misira su sai abinci, har kuma Yusuf suka zo gare shi, shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Har kuma ya ce to lalle sai ba zai sayar musu ba sai sun je sun kawo ɗan uwansu tare da su. Wannan ɗan uwa nasu kuma shine wanda suke ɗaki ɗaya da Annabi Yusuf, shine Binyamin. In suka kawo shi ne zai sayar musu. To shine gashi kuma sun dawo gun mahaifinsu sun ce sai ya bashi wannan ɗan uwa su ba su taho da shi. Mahaifinsu yana tuna musu yadda ya suka yi da Annabi Yusuf, kuma yanzu gashi sun zo suna son wannan. To har za ku kuma wannan abubuwa da za mu yi na karatu na gaba, lokacin da shi kenan aka zo ya taho da shi, sun zo da shi, kuma duk da abubuwan sun duka faru har daga ƙarshe wanda za a zo har zai je su gane shi ne Yusufu, su gani imaman da Allah ya ba su, ya koma su koma kuma su taho da iyayensu da dukkan mutanen gidansu su zo Misira. In sun zo Misira kuma za su sadu da Annabi Yusuf, iyayen nan da Annabi Yusuf Yakuba zai mai Yusuf tunanin tunasarwa game da mafarkinsa, gashi abin ya tabbata. Da kuma har ƙarshe gama komai na abin wannan labari na Annabi Yusuf da kuma yadda za ku ga yadda abubuwa suka kare. Wakala ya kuma.
وقال يا بني
Annabi Yakuba kenan ya ce ya ku ƴaƴana,
لا تدخلوا من باب واحد.
To kai in za ku shiga kenan, sun zo in sun zo wannan gari Misira kenan da za su tafi, yana musu magana ne kan ga abubuwan da za su yi. Yace to in kuka shiga kada duk gaba ɗayan ku ku shiga ta ƙofa ɗaya. Dalilin da ya faɗa musu wannan saboda suna da yawa, kuma duk 'ya'yan mutum ɗaya, kuma dukkan su kyawawan mutane ne. To kuma ya san mutane koyaya ga su da maganganu suna da kambun baka, wani in ya ce kaza kaza sai ka ga wasu abubuwa kawai dai, kuma ya sani ne hakan shine ya fi alheri domin annabi ne. To duk ya faɗa musu ya ce to kada ku shiga, in kun je kada ku zama kun shiga dukan ku gaba ɗaya ta ƙofa da ya kamata ku rarrabu, domin in mutum ya rarrabu shi kaɗai zai fi sanin menene ma gari yake ciki, amma in suna nan mutane sun yawa gaba ɗaya abubuwa za su tafi yadda ya kamata ba. So saboda haka kada ku bi ta ƙofar, ku shiga ta ƙofa ɗaya.
وادخلوا من أبواب متفرقة.
To sai ku shiga ta ƙofofi daban-daban kenan.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Ba kuma ina nufin na wadatar da ku komai ba ne ko wani hukunci sai daga Allah.
إن الحكم إلا لله.
Ba wani hukunci sai daga Allah.
عليه توكلت.
Kuma Allah shi a gare shi na dogara.
وعليه فليتوكل المتوكلون.
Duka ma wanda za su mai da al'amura su yi tawakkali da Allah to su dogara da shi, shine kawai abin dogara.
ولما دخلوا من حيث أمرهم.
To lokacin kenan da suka yi mai suka shiga daga inda uban nasu ya umarce su.
أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء.
Abinda mahaifinsu kenan ya umarce su, to amma Allah ya ce kenan su wannan abun bai kasance yana taimakon su ko Wadatar da su gabarin su ga Allah ba sai ne
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Sai wata buƙata wadda take ciki wuyan take ƙirjin ko zuciyar mahaifinsu, shine Annabi Yakuba. Da kuma shi da abin da ya faɗa, Annabi Yakuba nan yana yi ne, annabi ne saboda wani ilimi daga wajen Allah. A nan tahowar tasu da suka yi, Allah ya sanar da shi kan cewa a wannan tafiyar tasu da za su yi, za su haɗu da Annabi Yusuf. Amma ta yaya za su haɗu da shi, shi bai sani ba, don ba ba shi labarin ga fa Annabi Yusuf ya zo har ya buwa ya ƙasa, ya zama sarki, ya zama shine mai ƙasar ma tana hannun shi ba. Amma dai Allah ya sanar da shi za su haɗu, yan uwan nasu wannan tafiyar da za su yi, za su haɗu da Yusuf.
وإنه لذو علم لما علمناه.
Allah ya ce kuma lalle, in ji shi Yakuba, lalle ne shi Allah kenan shine ma'abucin ilimi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Amma yawancin mutane su ba zama sun san haka din ba.
ولما دخلوا على يوسف.
To sun zo kenan lokacin da suka shiga wajen Yusuf.
آوى إليه أخاه.
Sai ya jawo dan uwansa zuwa gare shi, shi Binyamin kenan.
قال إني أنا أخوك.
Sai ya ce masa, to zan ma wata magana, ni ne dan uwanka, ni ne Yusuf, dan uwanka ne, amma kada ka zama kana da wani bakin ciki.
فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Na abin da su wayannan sauran yan uwanka suka kasance suna aikatawa. Ya sanar da shi abu ya tabbata, ya ce to ni ne dan uwanka, kaji kaji kaji, amma kada ka yi bakin ciki.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه.
To Allah ya ce shikenan, shi Yusuf shi kenan, sai lokacin da ya musu tattali a tsarinsa na tattalin su kenan, sai ya ɗauko abin da ake aunawa, mudin da ake sayan abincin da shi, sai ya sa a cikin kayan ɗan uwansa kenan, shi wannan ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya kenan.
ثم أذن مؤذن أيتها العير.
Mai shela kenan ko kuwa yayi kan cewa menene, sai ce ya ku ayari.
إنكم لسارقون.
To lalle ku barayi ne. Annabi Yusuf ya yi haka ne dan daga ƙarshe zai riƙe shi wannan dan uwa nasa Bunyamin, su su koma, domin za a ɗora wannan dan uwan nasa laifin sata. Saboda haka dole zai riƙe shi, kuma ga abubuwan da za su faru. Saboda haka shikenan, ma'aunin duk da aka yi shi kayan dan uwan Annabi Yusuf, sai aka sa ma'aunin a ciki. Saboda haka da suka to za a kira su a ce to a cikin kai barayi ne, ku barayi ne duka. Su ce su ba barayi ba ne, kaza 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 kaza. Da ƙarshe a ce to sai a cajin kayan ku. To in ana duba kayan a cikin dan uwan nasa, kayan dan uwansa, za a samu wannan abin. Saboda haka kuma daga nan ne fa sai kuma suka shiga maganganu, ai to mu dai ga yadda muke, in dai shi ya kasance da ya sata nan, to dama ai dan uwansa ma haka yi, dan uwansa yana da dan uwa sunansa Yusuf, shi ma haka ya kasance. Su kuma da Yusuf suke magana. Su suka zo kuma suka jefa ta a rijiya, su suka zo su kashe shi, sun ɗauka kuma sun halaka shi, ba su san kuma da Yusufin suke magana ba, kuma sun san ga shi ya san shi isa a ce a sa masa wannan abin awon a cikin kayan shi dan uwansa. Saboda haka gashi nan abin da suka yi da shi, to sun zo kuma sun fara cewa ai a to in yayi ma mai abin mamaki, ba dan uwan Yusuf ba ne, Yusuf din ma kaza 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 kaza, kaji kuma wani abu.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Shikenan sai suka ce me kuma suka fuskanta zuwa gare su kan cewa me kuke nema ne?
قالوا نفقد صواع الملك.
Mun ci gaba.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
To shikenan sai suka ce to mu abin da muke nema, suna tajin wannan kayan nasu da suka zo na ga mutane suna nema. Sai suka tambaye su kan cewa ah to wai me su yan uwan me kuke nema? Suka ce a'a, muna neman ma'aunin sarki ne, abin da muke nema kenan. Duk wanda ya zo da shi kuma yana da kayan raƙumi ɗaya, kuma ni mai sani ne game da wannan abin da aka faɗa.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
To sai suka ce musu wallahi, ma'ana wallahi ko tallahi, ai kun san ba za mu zo nan don mu yi wani barna ba. Wato suna ta nuna musu kenan ma tarihin, an zuba wasu littattafai sun yi sharhi mai yawa kan cewa ya za mu zama mun yi barna, za mu zo cikin ƙasa don mu yi barna ne, mu 'ya'yan zuriyar mu manyan mutane ne, daga annabawa muke, me zai sa mu zo don mu yi barna? To mu ba mu zo mu yi barna ba, kuma mu wallahi ba barayi ba ne.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
To Sai shikenan sai aka ce masu duba sai suka ce to idan aka samu wannan kaya tare da ku, to menene laifin ku, menene shikenan, me jaza'in ku, me za a yi muku? Mun ji kun ce ba shi ba ne, amma to in aka samu fa ya za a yi da ku?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
To sai suka ce wanda duk a cikin kayan namu aka duba aka sami wannan abin da kuke nema a cikin kayansa, to sai ku saka masa abin da ya kasance, domin wannan abin shine sakamakonsa. Kuma haka muke sakawa wa'anda me wanda suka ce sun yi zalunci kenan, haka muke sakawa azzalumai. Da haka in kuka samu wannan abu cikin kayan kowaye, to ku saka masa sakamakon aikin da ya yi. Ma'ana kenan in kun kama barawo a ciki, shikenan duk abin da doka ta yanke na zancen barawo sai a yi masa in har ya yi, domin sakayya kenan wanda suka zalunci kansu haka ake a saka. Saboda haka idan har sun yi din shikenan sai a masa duk abin da ya kama a yi masa.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
To shikenan Annabi Yusuf da aka zo shikenan sai aka fara bincike, ya fara bincike, aka fara duba kamar cajewa, ana duk tattaba su, aka duba jikinsu. Sannan sai aka zo ana ta duba a gabanin jakar dan uwansa kenan. Shikenan ana duba sai aka fitar da ita wannan jakar daga dan uwansa. Kaga an same shi kenan da wannan. Allah ce kamar haka dai muka shirya wa Yusuf, dama wannan daga umarni ne daga Allah kan cewa Jibril ya ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Saboda haka shi Yusuf ma da ya wannan wahayi ne Allah ya masa kan haka. Bai kasance ai Allah ya ce kama dan uwansa a cikin addinin sarki ba, sai dai idan Allah ya so haka din. Allah ya ce haka dai muke ɗaukaka darajoji ga wanda muke so. Allah yana ɗaukaka wanda yake so, wanda za ku zo ku ga yanda abubuwan nan ga yadda na faɗa muku, har yadda kuma Yusuf ya zo ya zama ɗaukakakke, ya zama Misira ga yadda yake. Sannan kowa ko mai kuma kake ciki, Allah ya ce wa fawqa kulli zai ilmin alim. Duk yadda ake kuma a saman kowane ma'abocin ilimi akwai wani masani. Duk yadda aka yi wani a kanka ya fi ka ilimi. Annabi Musa lokacinsa ba mai iliminsa, domin shi dan ilimi Allah magana yake da shi, an ba shi a taura, an ba shi komai, kuma ya kasance lalle shi shine yana jin shine ba ka masa a wajen ilimi din. Allah ya ce a akwai wasu maza gaban ka kenan, akwai wasu maza gaban ka. Aka ce zai je akwai wani mutum sunansa Hallo Heter, in ka tafi za ka samu wani ilimi na daban wanda baka san kai kana da shi ba. Saboda haka ya ce to ya zai yi sadu da shi wannan mutum? Allah ya ce to shikenan ka je ka samu kifi, kifin nan ka soya kifi kamar a soya shi sosai a tandun mai. Yace to duk inda kuka tafi za su riƙa kalaci da wannan kifin da suke tafiya, amma duk inda kuka je wannan kifi da aka soya Allah ya dawo masa da rai, zai zama ya ransa ya dawo, kuma zai zama kamar ba a soya shi ba, zai dawo ya zama kifi kamar da. To a lokacin da kuka ga haka ya faru, to a wannan wurin nan mutumin yake, kuma za ka sadu da shi. Saboda haka sai suka to suna tafiya, kuma tafiya ce mai nisa, amma saboda ɗaukaka ta annabci Allah yana yanke musu, suna ganin abin wato ba wahala. In ba haka ba wannan tafiyar har su je su samu wannan wurin ba zai taɓa yiwa ba, za su je su same shi. Saboda haka suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya har suka je inda Annabi Yusuf da kuma yaransa, yana tare da wani wanda yake masa hidima sunansa Yusha'u. Shi Yusha'u daga ƙarshe bayan Annabi Musa wannan shekara 40 da aka musu wa'adi da shi kan cewa su shiga mutanensa za su zama suna ta ɗimuwa. To a cikin wannan shekara 40 da komai duk da suka halaka har Annabi Musa Allah ya karɓi ransa a cikin wannan tsari. To shi wannan Yusha'u shine daga ƙarshe ya zama mai gadansa, shine ake cewa Annabi Yusha'u. To shine suka taho suna tafiya, sai suka zo kawai sun zauna a wani wuri abun mamaki, za su yi kalaci. Shikenan sai wannan abu sai ya ga kifin wannan busasshe soyayyen kifin nan, sai ya ga kawai ya fito daga cikin abin nan ɗinsu, abin Da suka kunshe, sai kawai suka ga kawai ya je ya taka teku, kawai kuma yana tafiya kan teku din, ba maimakon ya nutse sai kawai ya keta, sai ya iya ganin layin kifin har ya je ya bata. To amma Allah cikin ikonsa sai ya mantar da shi Yushau kan cewa ah, to ga wani abun mamaki, ya faɗa wa mai gidansa Annabi Musa kenan, ya ce ga abin da ya faru, shi ko wannan abu ya ɗore. Saboda haka sai ya manta kwata-kwata. Sai suka tashi suka daɗa tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har sai Annabi Musa ya ce kai, amma fa mun gani. Ya ce ɗauko mana kayan kalacin mu. Sai a wannan lokaci sai ya tuna ya ce a ani na manta ban faɗa ma wani abun mamaki da na gani ba, kaji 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 inda wannan ya faru. Sai ya ce to shikenan, in ji Musa kenan, tunda shi dama Allah ya sanar da shi ga abin da zai faru, kaga da kenan inda wannan abu ya faru a nan wannan mutum yake hallo. Sai su to ai abin da ya fito da mu, abin da muke nema kenan, wuce mu koma inda ka ga abin ya faru. Shine suka dawo suna tafiya, suna tafiya, har suka zo kuma yana zuwa sai tarar da hallo a wurin. Sannan ya ce suka yi magana, ya ce kai ne Musa, kaza kaza kaza, ka ji ikon Allah shi kadai.
Shi kadai.
Eh, ce eh, sai ce in baka damu ba, ji Annabi Musa, zan zama nabi kamar mu tafi tare da kai. Ya ce a a a a, ani ba za ka iya bi na ba. Ya ce me yasa? Ya ce ai duk abin da kai ba za ka iya haƙuri akan abubuwan da zan yi ba, saboda haka me amfanin ka bi ni? Domin ya ce a shi zai iya haƙuri. Ya ce to condition din da za mu tafi da kai shine duk abin da ka ga na yi kar ka tambaye ni, ina so na bayyana ma, kar ka tambaye ni. Yace ba zai tambaye shi ba. Kar ka tambaye ni, yace ba zai tambaye shi ba. Shikenan sai suka tafi. Suna tafiya sai abubuwa guda uku na ban mamaki. Yara suna wasannin su, sai ga wani ɗan yaro, kyakkyawan yaro, duk da yan shekaru kaɗan kuma haka kawai sai galura ya samu mutum ya ɗan yaron nan, sai kawai ya kwaɗe shi kwaɗo, sai ya kashe shi har lahira. Musa ya riƙe baki ya ce la, ya ce haka kawai ka samu yaro wanda kawai shi bai balaga ba, bai komai ba, bai cuci kowa ba, ka kashe shi. Allah ya ce ana faɗa ma duk abin da na yi kada ka tambaye ni. Ya ce eh gaskiya mun yi haka kuma. Sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya za su tafi shi je wani gari da suka abin nan suka sai suka shiga. To har la'adar ijara ma ba a karɓi lada ba saboda an san shi Halluru a wurin. Sai suka shiga jirgi, kyakkyawa kuma jirgin. Sai suka ga kawai Halluru ya je ya bubbula ya yi rami a wannan jirgin, yana nema ya bata shi, sai ya bata shi. Ya ce ya za ka zo haka kawai jirgin mutane ka shiga, mun shiga ba wani abin nan ba, ka zo yanzu ka lalata musu. Ya ce kaga na ce ma duk abin da na yi kar ka tambaye ni, kada ka tambaye ni. Ya ce eh gaskiya na da to yanzu idan har na sake ma wata tambaya akan abin da ka yi, in ji Musa, to bai cancantu in zama muna tare da kai ba, bai cancantu in zama abokinka abokin tafiya ba. Don haka na yadda in har na sake tambayar ka a duk wani abu da kai mu rabu. Kenan suka tafi, suna tafiya suna tafiya har suka zo wani gari. Garin nan suka musu rowa, komai da suka yi abinci ba su ba su ba, ba abin da suka ba su. Saboda haka nan yana zaune, suna zaune, sai kawai suka ga ya ga Halliru ya tashi, sai ya ce umarci Musa suna yi, sai kawai wata katanga ta riga ta rushe ta zube, sai kawai ya ga sun haɗa ƙasa sun yi bulo-bulo komai da komai. Sai suka tashi ta da aiki a wuri gida, kawai sai suka tada katanga wanda ta riga ta zube, suka gama. Ya ce a amma da wannan abu mamaki ni ko yadda muka zo garin nan ba wanda ya mana kaza, ba wanda ya mana kaza, da ni ne sai na tambayi lada su ba mu wani abu wanda za mu abin nan. Sai ya ce to yanzu kaga na faɗa ma kai kace za mu rabu akan wannan. Ya ce to yanzu rabuwa da ni da kai ta cancanta. Shine sai annabi, sai shi wannan mutum Hallo ya ce to yanzu zan faɗa ma kafin mu rabu, zan faɗa ma fassarar da abubuwan da na yi ɗin nan. Kuma duk abin nan da na yi ba na yi ba ne don kan kaina, na yi ne kawai saboda wani ilimi da Allah ya bani da shi. Ta abin da ka ga na yi Allah ne ke sanar da ni na yi, saboda haka zan faɗa ma. Ya ce wannan yaro da ka gani na kashe, iyayensa mutanen kirki ne, uwarsa mutumin kirki ne, uban shi mutumin kirki ne da sauransu, salihan mutane ne. Shi kuma yadda ka gan shi nan bai da imani, kafiri ne in ya girma. Kuma yadda iyayen nan nasa sun za su shagala da shi saboda sansa da suke, duk inda ya ja su zai je, kuma wallahi zai batar da su su kafirce, su butulce ma Allah, su mutu suna kafirai. Allah shi isa ya masa haka.
Da sauransu, gashi gashi gashi. To ita wannan mace ita kuma Allah zai canja masa da wadda ya fi wannan. Daga ƙarshe kuma ai ita wannan Allah ya canja, ya kuma samu ya sai da ta haifi annabin Allah. Ka kuma an karɓi wancan kafiri ne. Yace kuma jirgi da kaga na bula na lalata shi, ko wannan abun nan na yi ne don na kare hakkin talakawa. A cikin su sarkin su wani azalimi ne wanda duk inda ya ga irin wayannan yana kwacewa. To ni dan nan kare interest ɗinsu na komai na yaka ganin haka zai ki karɓe musu, har kuma su in sun yi su gyara abubuwan su. Ni na yi ne duka wannan. Shi katanga da ka gana ta yadda ita a nan inda ka gani akwai mutane bayan Allah salihai ne, amma sun bar marayu. Marayu nan da suka bari ko maraya ko makamancin wannan dai dukiyarsu ne a nan. To tun da mutanen kirki ne, salihan mutane ne, Allah ne ya umarce ni na tayar da wannan ginin, domin a wannan ginin taskar su ta arziki dukiya tana nan abin na a ciki har za su kai girman su. In suka kai girman su cikin ikon Allah za su gane taskar dukiyarsu, Allah zai sanar da su su ɗauka su yi rayuwa ingantacciya. Ya ce duk shine labarin abubuwan da muka yi da kai wanda ni ka ƙi sauraro, ka ƙi haƙuri na faɗa ma. Shine ana zancen da aka yi wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya ji kan Musa, ya ce inda ya yi haƙuri da duniya ta kwashi ilimi daga abubuwan da Halliru zai. Amma daga wannan abu uku kawai sai suka rabu, shi ya tafi, shi ya tafi. Saboda haka haka suke, kuma har yanzu yana nan.
Iya ne.
Eh, haka aka ce har yanzu bai mutu ba. Eh, domin an ce ya sha ma'il ma'ul hawa.
Walidin ne ko Musa?
Ya sha ma'ul hawa shi Halliru. Saboda haka yana nan, wasu sun ce koyaushe aikin haji ana yin aikin haji tare da shi. Da ko ina ba wanda Allah shi ya san gaibi, amma an ce Halliru shi bai mutu ba, yana nan har yanzu. Saboda haka Allah kenan. Saboda haka aka yi ta wannan abubuwan da suka faru kenan. To kaga shine wannan aya Allah yake cewa to lalle kowane mutum ake Allah ya ce to akwai wani mai ilimi bisansa, kowane akwai, ba wanda zai ce shi tunda da ilimi a lokacin ba wanda iya nan Musa.
Na'am.
To amma ya ji ya tarar da wani kuma da wani ilimi na musamman na daban wanda yake shi yana abubuwansa ne da abin da Allah ya sanar da shi na wahayi. Ba haka ba?
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
To kun ga shikenan Annabi Yusuf da ya ce shikenan, da ya ce wannan dan uwa nasa shikenan sai aka samu wannan abu. Sai ya ce domin ya ce to shin wanda duk aka same shi da wannan abu mai za a yi? Suka ce to sai a yi wa duk ake abin da ake yin an kama barawo a yi masa. Saboda haka shikenan a saka masa sakamakon abin da ya yi.
Na'am.
To ana dubawa a cikin kayan dan uwan Yusuf kenan sai aka samu wannan ma'auni da ake nema. Kowa ya tsutsu. Ce to shikenan sai Annabi Yusuf to gashi nan, gashi nan an samu, kun ce ko ba barayi ba ne, to gashi nan an samu daga wajen dan uwanku, gashi nan.
Iko.
Shi ko kun san duk tun wannan ma fa shi wannan dan uwa Annabi Yusuf ya faɗa man ni ne dan uwanka Yusuf, kada ka ji tsoron komai. Saboda haka shi ya san duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, dan haka bai razana ba, bai abin nan ba.
Oh, dama ya sani.
Ya sanar, ya ce masa ai.
Iko.
Eh, ya ce ni ne dan uwanka, kar ka ji tsoro. Saboda haka duk ya san ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Saboda haka shi bai wani abin nan ba. Dan Annabi Yusuf yana son ya riƙe shi ne su su tafi.
Iko.
Ya zauna tare da dan uwan nasa kuma har da abubuwan da za su zo a baya.
Iko.
Saboda haka shikenan ya zauna ana nan kai sai ya ce to gashi. To kun sai kun wai shikenan iya kowa yana duba kowa sai suka ce ah to ai ba mamaki, sai suna faɗa wa Annabi Yusuf kenan. A ba mamaki dan yayi sata. Ai akwai dan uwansa wanda yake dan uwansa wanda suke ciki ɗaya kenan. Ai dan uwansa ma Yusuf sunansa Yusuf barawo ne irinsa, shi ma sata yayi. Saboda kai nan ba wani mamaki, wato kenan suna nufin su kenan daga nonon mahaifiyarsu suka gaji sata kenan. Tunda dai su ba sa yi.
Su ba sa yi.
Saboda haka mahaifiyarsu Yusuf ne dai ta kawo musu sata gidansu kenan.
Ai.
Eh, su ba san, eh ba san Yusuf suke ai da shi suke yi.
San Yusuf. Iko.
Ce saboda haka akwai dan uwansa Yusuf, shi ma barawo ne, yayi irin wannan. Yusuf yana yi a cikin ransa kenan, sai ya dan murmushi, ya san da shi, ya sai ɓoye abin a ransa. Saboda haka shi ya yi haka. Saboda haka wanda duk yake irin wannan abu shine mafi sharrin abubuwa ga wuri, ko yaya za a yi. Sai na Allah ya ce to lalle kuma wallahu a'lamu bima tasfun. Allah ya san abin da kasance suna aikatarwa, suna sifantarwa, domin ya san ga abin da ya faru da sauransu. Saboda haka za ku ji kuma abubuwan da ya faru. Shi yasa duk wanda yake karanta surat Yusuf zai san kawai zai nishadantu, saboda abubuwa ne da ban mamaki.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
To kaga shikenan sai suka tuna, to yanzu a zuciyarsu misali da ya za su koma wajen mahaifinsu su ce masa sun zo sun ce ba su Yusuf, ya ce a za ku je kuna ku bar shi har wani kyarkeci ko wani abu ya kama shi. Suka ce za su kula da shi. Suka tafi suka wa Yusuf abin da za su yi masa. Ya zo Yusuf ya kasance ya shiga halin da yake ciki. Sun dawo sun ce wa mahaifinsa a kyarkeci ya cinye shi. Suka karya suka kawo rigar Yusuf. Ya ce a ni wannan abu daidai abu kawai jaraba ce ta Allah, amma za ku same ni zan riƙe wani haƙuri, sabrin jamil, haƙuri kuma kyakkyawan haƙuri, zan yi haƙuri. Kuma sun zo yanzu sun ce suna son su tafi da dan uwansa kawai, domin Yusuf ya sa musu ya ce sai an zo da shi. Ita in na ba ku kenan abin da ya sami Yusuf sai fa samu dan uwan nan. Suka ce a'a kaza kaza kaza. To gashin ya abin ya faru. To saboda haka tunaninsu ya za su dawo gun Annabi Yaquba mahaifinsu Yaqub su ce masa me. Saboda suka ce to gaskiya shi mahaifinsa kenan, mahaifin nasu kenan, wato wani babban dattijo ne, babban mutum, babban mutum ne. To saboda haka mu muna ganin ya Aziz ya kai sarki kenan. To abinda muke so, wannan baban shi ya tsufa kuma mai daraja ne, mutum ne mai daraja. Na haka mun yadda mu canje shi, ko da yake shi yayi wannan sata. To kowanne ɗaya daga cikin muka kama shi ya zama canjin wannan dan uwana mu, domin ma'ana ba san me za su je su ga daga za su faɗa mahaifinsu ba. Saboda suka ce to da Allah da Annabi mun gani abin nan, da Allah ka ɗauki ɗaya daga cikin mu, saboda baban shi ya tsufa ƙwarai da gaske kuma dattijo ne mai daraja, ka kama ɗaya daga cikin mu maimakon sa. Kuma mu mun san za ka yi haka, domin mu mun ga kai kana daga cikin masu kyautatawa, ya Aziz, ya sarki. Suka faɗa Yusuf. Ci gaba.
نعم. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
To sai Annabi Yusuf ya ce a'a, yana neman tsari da Allah, Allah ya tsare mu, yaya wani zai yi laifi ni kuma na zo in kama wani akan maimakon wanda ya yi laifi? Ai bai yi haka ba. Wani ya yi laifi kuma sai ku ce ni in kama wanda bai laifi ba kuma na saki mai laifin kenan. Mai laifi wani kenan ya ɗau laifin wani, shi wannan shi ya sata, sai ku ce a in sake shi ku tafi da shi, na kama wanda kuma ba shi ya sata ba kawai. To in ne haka zan zama da cikin azalumai. Ni ko ba na zalunci, ba zai taɓa yiwa ba. Wanda shi zan yi wa sakayya da abin da ya yi.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
To shikenan da wannan abu ya faru da suka ga dole duk yadda aka yi a cikin wannan, saboda haka lokacin sun riga sun yanke ƙauna daga gare shi kenan, sun san wannan sarki shikenan. Allah ce a lokacin da haka suka gani sun riga sun karaya kan cewa annabi.